To masu sauraro, mai bace ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Deen House kashi na 8. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Zainab take cewa Umma ita fa ta yayi Abdallah domin ya ishe ta da tsotso. Umma muka ji ta saki salati, ita ko Zainab ɗin ta fice tana dariya. In za mu ci gaba, kada ku manta masu sauraro, ku dinga danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. A jikin motar Bature ya tarar da Zainab, yana zuwa ya rufe ta da bala'i, ta kuwa saki baki tana kallon sa, yana ta zuba masifarsa har sai da ya ji ba za ta gaisa ba. Sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, akan me zaki fara yi wa mutane jaye-jayen mutane? Eh, wai har sun fara zuwa ma da magana aure. Zainab, ki bari, ba na so ba, idan ba so kike zuciyata ta buga ba. Dariya abin ma ya bata, ta taɓa baki ta ce, au dama wai akan wannan kake magana Shamsu? To ma banda dai abu irin naka, me ya ruwan biri da gada? Ko kuwa so kake na lalace a haka? To bari ka ji, ni ban kawo kowa ba, amma tun da ranka na faɗa maka zan maka biyayya na rayu babun badilahu ba wan ba kanin insha Allahu, ni kuma zan fi da miji ne aure, wala Allah na samo mama Abdullah ƙani. Ya kai hannu zai damƙo ta, ta goce, ta shige mota tana dariya, ta kai ce kamar ya kashe Dini. Ganin wannan mutumin da ta ɗebo ya zo ya miƙa masa hannu, aiko ya janye hannun nasa ya bar gurin. Bature ya bisa da kallo da tunanin, to shi ɗin wannan waye kuma? Me yasa daga haɗuwar farko ba su yi wa juna ba? Da ke mutum ne wanda bai fiye shigar da kansa abinda babu ruwansa ba, wannan ta sa ya ja kawai bakinsa ya tsoke. To ita ma Zainab ɗin zuciyarta ce ta yi mata nauyi, ba wai don son zuciyarta na so take yi wa yayin wulaƙanci ba, a'a, sai don ta fahimci idan ta biye masa ba ƙaramar barna za su yi ba. Gashi ta sani babu wata dama da ta yi saura ga a gyara aurensu a cikin shekara ɗayan nan. Abubuwa da yawa sun faru, duk da cewa an tabbatar musu da ba yin kansa ba ne ba, sakin aikin sihiri ne. Abba bai sauka daga fushin da ya yi ba shi ma ba, har gara ma da shi da ma bai ɗauki wani zafi sosai ba, ya ɗauki lamarin abin ya danganta shi da zanen kaddara. Ya ji a ransa dama Ubangiji bai tsara za su yi doguwar rayuwa a tsakaninsu ba. Sai dai abin da yake ɗaure ma kowa kai a lokacin da aka ce shiga tsakani ne, kowa ya ji a ransa Nafisa ce. Da suka tsawaita bincike ne aka tabbatar musu ko da sanya hannun nata, to ita nata kaɗan ne, akwai dai wanda ya fita hannu a cikin lamarin. A ƙarshe ne dai Malam Tsalha ya tabbatar musu akwai hannun Hajiya Luba a mutuwar auren Zainab da Din. Lokacin da asirin da ta yi wa Dad ta raba shi da Zainab ɗin ya karye da taimakon Malam Tsalha, shine hankalin Dad fa ya koma kan Zainab ɗin. Duk maganarsa Zainab na nan ta sake shiga faɗi, ganin ta wargatsa farin cikin Dad ɗin da kuma 'yar lelen nasa. Cikin hakan ne kuma Dad ya gano tana cikin ƙungiyar asiri, tana ta'ammali da aljanu masu zuƙar jini. Hakan ne yasa ya sake ta fa, ita ma ta je ta shiga ta fita ta sa aka saki Zainab ɗin. Shine abin da ya faru. Kiran da Bature ya mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta sanya idanunta a cikin nasa, ya yi mata murmushi ya ce, ke ma kina dogon tunani, me damuwarki a cikin rayuwar nan? Ajiyar numfashi ta ta ɗauki jakarta ta ce, ina godiya baƙon ƙasar mu, ka zo ka bige da driving. Murmushinsa mai tsadar gaske ya yi mata, ya ce, me abu dan na yi wa wacce ta cancanta abin da ya cancanta? Zaki kamar awa nawa ne? Tana duba agogo ta ce, kar ka ce dai fa jira na za ka yi, sai 4 zan fito. Duba agogon hannunsa ya ce, yanzu 1:51, zan iya jira ki fito. In kin amince sai ki raka ni gidan abokina, daga nan sai mu wuce na sauke ki. Ba don ranta ya so ba, sai dan ba ta son ta yi masa abu mai kama da wulakanci, domin shi ma uzurinsa ya bari ya taho nata. Ƙarfe 3:30 suka fito. Tunda suka fito yake son yi mata magana ya kasa. Haka nan yarinyar ta yi masa kwarjini har sai da suka je Tarauni gidan wani abokinsa suka shiga. Matarsa mai kirki take tambayarsa, Kaftin Aliyu, ina ka samo mini ƙawa? Ni kam ta yi min. Kallon Zainab ya ce, amarya ta ce insha Allah. Kallo da Zainab ta yi masa ne isa shi kawar da kai. Suka ci gaba da hirarsu da kuma Usman. Sauda ta ja Zainab suka shige ciki, ta dube ta ta ce, dan Allah kar ki yaudare mu, wallahi tunda Aliyu ya furta to da gaske yake yi fa, baya ɗaukar abubuwa da wasa.
Kawar da hirar ta yi, suka ci gaba da tattaunawa akan lamarin rayuwa har sai da ya ce ta fito su tafi. Sauda ta cika ta da tarkacen turarurruka tare da alƙawarin in dai biki ya tashi har ganin da za ta kai amarya. Zainab ta yi dariya ta ce, "Kin yarda kenan ko? Tsokanar ki fa yake yi kawai dai." "Kawai dai me? Faɗi na ji." "Nan da 'yan kwanaki zan yi ciki da ke na adana a gold da kuma diamond. A gurin da ake adana gold da diamond, a nan zan adana ki, a guri mai daraja da tsaro." Ɗaure fuska ta yi ta fice. Suka kalli juna da Usman ya ce, "Kuma yarinyar nan fa ta yi na'am da wannan shirin naka, Aliyu kuwa?" Shafa sumarsa yayi ya ce, "Na kasa bayyana mata fa abin da ke raina, na kasa." Dariya Usman yayi ya ce, "Ashe kai har yanzu ma rago ne ban sani ba. Ina mamakin ga ka da jarumta akan komai, amma akan mace kake da rauni. Me ya cikin furta kalmar I see you, I love you? Dama kawai sola so muke yi a yi. To ai shi kenan, tunda ba za ka iya ba, wani zai iya." Numfasawa ya ce, "Zan yi ƙoƙari insha Allahu." Haka suka wuce suka yi sallama, ya ja mota suka tafi. Tunda suka taho yake son bawa kansa dama ya yi mata magana, ya kasa. Ba wai tsoro ne ya hana shi ba, a'a, rayuwarsa ce bata cakuɗu da wulaƙanci ba. Amma ya zai yi tunda zuciyarsa tana so? Ya jima yana tunana ta inda zai fara kafin ma ya yi mazantakar cewa, "Zainab." Ɗagowa ta suka haɗa idanu, fuskarsa babu wasa, duk da ba daɗewa ta yi da saninsa ba, ta fahimci abin da yake so ya faɗa ɗin mai mahimmanci ne. Rashin amsawarta bai hana shi ci gaba da furucinsa ba da cewa, "Ban san ya za ki ɗauki maganar ba, sai dai ko ma yaya ne na amince ki ɗauke ta in har zuciyarki za ta yarda. Ina son ki matsayin mata ta biyu a gare ni. Zainab, don Allah kar ki ce a'a, ki bani dama zan maye miki gurbin mijinki har ma abin da ya kasa. Ina mai baki tabbacin ba za ki taɓa yin nadamar amincewa da ni a matsayin miji ba." Wata uwar harara ta zuba masa, ta buɗe motar za ta fita, ya riƙo hannunta, ta juyo ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, ya ce, "Please Zainab, don Allah." Fuske hannunta ta yi ta ce, "Ba na buƙata." Daga haka bata ƙara ko kalma ɗaya ba, ta fice masa a mota ta shiga gida. Mama tana ganin ta, ta san da matsala, ɗan uwanta bai yi kasuwa ba. To shi ma dai bai shiga gidan ba, juyawa ya nufi gidansa. Yana zuwa ya zube a falo. Hadiya da ke zaune ta dube shi ta ce, "Da matsala ne, Hero?" Numfashi ya sauke, ya share zufa ya ce, "Da na san ƙaddarar shan wahala ce za ta kai ni gidan yayan Sadiya, da ba zan je ba, Hadi." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ƙaddarar shan wahala kuma?" Jinjina mata kai ya ce, "Bayan ke ban taɓa jin zan iya son wata mace ba, bari na yi sha'awar haɗa ki da ita. Duk da ta yin da kika daɗe kina yi min na ƙarin aure, ban taɓa sha'awarsa ba, sai yau da ƙaddara ta sa na yi tozali da Zainab, 'yar mijin yayan Sadiya. Hadi, daga kallon farko na ji yarinyar ta kwanta min, kuma zuciyata ta karɓe ta. Sannan na ji a jikina ba zan samu matsala da ku ba, domin ita ma iyayenta dattijai ne. Sai dai kash, na yi rashin sa'a, Zainab ba ta karɓe ni ba, ta ma ce min ita ba ta buƙata ta." Katse surutun yayi saboda dariyar da ya ji Hadi na yi masa, ya zuba mata idanu da takaici sai da ta yi mai isar ta, sannan ta saita nutsuwarta ta ce, "Allah Ali ga danga kusar yaƙi, anya kai da ka zo a zamanin yaƙin ma za ka rinƙa fita kuwa? Wannan sarewa da wuri haka sai ka ce ba gwarzo ba. Ni kam dan Allah kar ka karyar min da gwiwa. Wallahi tun da kana son ta, ni ma ina son ta. Kaga yanzu mu yi istihara, mu nemi zaɓin Ubangiji, sannan mu yi addu'a ta kasance alkhairin mu baki ɗaya. Insha Allah za mu samu mafita." Ita ko gwanar tun daga wannan ranar bata ƙara bi ta kan Bature ba. Ko mama ce ma ta yi mata maganarsa tashi take yi. Ta rasa masifar son da take wa Din na duk lokacin da wani abu makamancin haka ya bijiro take jin idan ta amsa ma bata yi masa adalci ba, amma kuma a zahiri ba ta iya bashi cikakkiyar dama ko ta tattaunawa ce sau ba adadi kamar yadda ya taɓa yi mata ta yi. Ita ma zuciyarta na yi mata wannan ta yi na ta yi auren kisan wuta da koma mijinta su buga sabon salo da Nafisa. Sai dai idan ta tuna haramcin haka sai jikinta ya yi sanyi. Yau Litinin ce, tun safe ta haɗa kayanta cikin jaka da niyyar yin ƙaura zuwa Sheka, tunda ya rage yanzu saura kwana 4 ne su shiga hidimar bikin Bahijja. Haka kawai tunda Zain ya dawo ta ji ba ta ƙaunar zuwa Sheka, musamman ma da Daɗi ya kira ta yake faɗa mata ya yanke hukuncin haɗa aurenta da Zahraddini. Tun ranar ta ji tsanarsa ta ɗarsa a zuciyarta, amma ta danne. To shi ma bai wani ba maganar mahimmanci ba, gudun kar abin da ya faru a baya ya kuma faruwa. Duk da ya san cewa a yanzu babu aure tsakanin Din da Zainab, amma yana tsoron dawo da ciwonsa sabo. Ba wai don baya son Zainab ba, ita kam An sa ta a zulumi. Haka ta zo suka yi ta hidimar bikin da ke sun shirya wa bikin, ba ƙaramin kuɗi suka ci ba wajen gyaran jiki. Ta yi wani kyau da bata taɓa yin irinsa ba, abinka da black beauty. Duk da ba wata baƙa ce sosai ba, ta yi kyau na gaske, har ta so ma tafi amaryar. An sha shagali matuƙa. Abba ne ya hana su dinner, wai ya ce gayyar sheɗan ce, ba su so ba, musamman ma Zainab ta yi gayyar ƙawayenta sosai. Duk da ya hana su, sai da dai suka saci jiki suka yi hayar wani ƙaramin hall, suka yi ƙawatacciyar dai dinner ɗinsu iya su ya su mata. Suna tsaka da dinner ɗin ne ma aka aiko kiranta. Ta fito tana dariya. Yarinyar da ta zo kiranta ta nuna mata wata arniyar mota. Ta isa cike da mamakin waye yake neman ta. Ita dai ta san duk waɗanda ta gayyata sun zo. Tsayawa ta a gaban motar, wata matashiyar mace ce ta buɗe ta fito. Da ganin ta kasan hutu ya huda ta. Duk da kyawun skin ɗin irin na Zainab, sai da mata ta zame mata abar kallo. Isowa ta yi gabanta tana yi mata murmushi, ta miƙa mata hannu ta ce, "Barka da wannan lokacin, Mrs. Aliyu, ni suna na Hadiya Aliyu Bature." Mamaki bai ƙara kama Zainab ba sai da ta ga lace ɗin da ke jikinta shine a jikin matar. Ta kalle ta sosai tare da kawar da mamakin nata, tana ji a ranta ƙila arashi ne kawai ita ma ta siya, shi yasa suka yi iri ɗaya. "Allah sarki, sannu da zuwa, sai dai ban gane ki ba." Tana rufe bakinta yana fitowa a motar. Hadiya ta nuna shi ta ce, "Amma kin gane wannan ko?" Murmushi Zainab ta mai cike da faduwar gaba ta ce, "La, ashe kai ne matar Uncle Bature, sannu da zuwa, sis." Runguma juna suka yi. Zainab ta janye jikinta ta ce, "Amma fa kai min bazata, ban zaci kana ƙasar nan ba ma." Murmushi yayi ya ce, "Tunda na dame ki ba kin kulla namba na, ai dama dole ki mamakin gani na." Zainab kunya ce ta sa ta yin ƙasa da kanta ta ce, "Mu shiga, sister na, kai kam sai dai ka jira mu, babu gurin maza a ciki." Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Gyaɗa kai yayi ya ce, "Zan jira daga gobe ne aiko." Dukkaninsu suka yi murmushi. Zainab bata san me yake goyin ba. Suka shiga ta cika Hadiya da kayan tarkacensu na biki. Sun jima suna taɓa hira har da Bahijja, duk da babu wani sabo da ke Hadiya wayayya ce, ta saki jiki da su sosai. Ƙarshe dai Bature barin ta yayi, sai da za su tashi ta kirawo shi ya zo ya ɗauke ta suka tafi gida. Tana tsokanar Zainab tana cewa, "Sai mun zo ɗaukar amarya gobe." Murmushi dai ta ce, "Angon ki ai ba zai bar ki ba, Anty Hadi. Abuja fa za a kai ta." Sosai Hadiya ta cika da mamakin jin yadda Zainab take magana, ya tabbatar mata da bata san komai ba. Washe gari Asabar ƙarfe 11 na safe ƙofar gidan ya cika da mutane. Bayan Daddy ya yi walicin Bahijja, an ɗaura aurenta akan sadaki 100,000. Abba ya dakatar da kowa ya ce yana da wani ɗaurin auren. Kowa sai ya yi sororo lokacin da waliyin Aliyu suka taso, aka yi siga, aka yi komai. Abba ya ɗaura wa Aliyu aure da Zainab akan sadaki 250,000. Shi kansa Daddy ƙamewa ya, saboda tunda suke da Abba bai taɓa yi masa wata alama da take nuna ba zai ba wa Zain Zainab ba. Haka taron ɗaurin auren ya tashi, Zain ne ya fara shiga gidan ya kwatsa masa abin da ke faruwa. Zainab miƙewa ta daga zaunen da take ta fasa ƙara ta ce, "Na shiga uku, na lalace. Abba, me yasa ka yi min haka? Wallahi dai shi nake so. Please, wallahi ban taɓa son Aliyu ba. A karon farko ma kin yi biyayya, Zainab, bare kuma yanzu. Na ji a raina ba za ki bani kunya bane ba, shi yasa na zaɓa miki mijin da ya dace da ke. Zainab, Shamsuddini ni na haife shi, ya yi amfani da damarsa ya aure ki a farko a lokacin da kike tsara rayuwa da ƙaninsa Zahraddini. Mun yi bakin ƙoƙari a wajen tausarki kuma kin yi biyayya. To yanzu ga Aliyu nan. Zainab, na yarda da son da Aliyu yake yi miki. Na roƙe ki, ki masa biyayya don girman Allah, kuma ki ɗauke shi a matsayin mijin da ba za ki taɓa nadamar samu ba. Sannan ki cire jin cewa za ki yi aure don ki koma wa Din. Na isa da ku dukkaninku, to na datse igiyar zumuncin ko waya idan ta haɗa ku, ku ji a ranku kun munafurce ni, kuma Allah yana ji yana gani. Ki tashi ku tafi, yau zai koma ƙasar da yake yin aiki." Rushewa Zainab ta kuma yi da kuka, ta fada a jikin Daddy da yake shigowa ya rungume ta, hawaye shi ma ya zubo masa. Ya san abin da take ji, duk da sun rabu da Din tana jin babu aure tsakaninsu, amma ba ta taɓa fidda tsammani irin na yau ba. Sarai ya san Zainab na masifar son mijinta kamar yadda ya sani Din yana son Zainab. To amma ya za su yi? Wannan ita ce ƙaddararsu, haƙuri zai bata dole shi ma. Shafa kanta yayi, ya damƙo hannun Bature ya damƙa nata a ciki, ya buɗe baki a hankali ya ce, "Ki yi masa biyayya fiye da wacce za ki yi min, ki yi ƙoƙari da ɗabi'u Ki yi koyi da ɗabi'un Nana Fadima diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gidan aurenki. Don Allah kada kuncinsa ya fi ƙarfin cikinsa. Yawa game da ke Zainab, sanda aka aura wa mahaifiyarki ni ba ta so na, amma bata gaza wajen yi min biyayya ba har Allah ya karɓi rayuwarta. Ke ma kar ki gaza, kin ji? Dungula hannuwanta ta yi lokacin da Bature ya janye ta daga jikin Daddy ya haɗa ta da nasa. Ta rintsa idanunta tana jin wata faɗuwar gaba a karon farko a rayuwarta da ta haɗa jiki da wani namiji ba Yaya Din ba. Janyewa take son yi, ya sake riƙe hannunta. Daddy da kansa ya kai su airport. Tana ta rusa kukanta har suka isa. A can ɗin suka tarar da Hadiya, ita da Dad da kuma Mama da Umma suke ta aikin rarrashin Zainab. Shi kam Aliyu gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Bai taɓa rasa wani abu da ya so a rayuwarsa ba, amma Allah ya jarabce shi da tausayin wanda ya rasa abin da yake so, musamman ma da ya ga halin da Shamsu ya shiga lokacin da aka tabbatar da ɗaura aurensa da Zainab. Har suka shiga ciki jirgi, jirginsa ya ɗaga zuwa Kanada, bai iya cewa da ita komai ba. Hadiya ce ke ta faman bata haƙuri, tana share hawayen tausayin Zainab ɗin. Ita kanta tausayin Zainab ɗin take ji sosai. Wannan wata iriyar rayuwa ce? Ta so Zahraddini a karon farko, Allah ya bata Dini, ta koyi son sa, ta yarda ta mutu domin sa. Kwatsam kuma wata ƙaddarar ta raba su, ta zaɓa mata Aliyu. A raunane ya kai hannunsa ya kama hannun Zainab ɗin da ke kwance a kafaɗar Hadi. Ya buɗe baki, muryarsa na rawa, ya ce, "Ki yi haƙuri, babu yanda zan yi ne, ban san me yasa na kasa haƙura da ke ba. Zainab, ki bani dama, insha Allahu ba za ki yi nadamar shigowa rayuwar mu ba, kin ji?" Sun sauka lafiya daga airport ɗin, aka ɗauke su ita da Hadiya aka kai su gidan shi, kuma ya tsaya wani uzuri tunda dama nan ne ma'aikatarsa. Tunda suka je gidan, Hadiya ke ɗawainiyar rarrashinta. Da ƙyar ta samu ta yi shiru, ta raka ta ɓangarenta. Gida ne ginin Turawa, falo babba a farko, sai kicin kuma a cikinsa. Gefen corridor ne guda biyu suna kallon juna. Cikin corridor ɗin wani falo ne madaidaici, sai ɗakuna guda biyu, kowanne da bathroom ɗinsa, sai kuma kicin a gefe. Shi ma ba babba bane sosai, amma an ƙawata shi sosai, ya haɗu ya ƙawatu. Su kansu ɗakunan sun gaji da haɗuwa. Bathroom Hadiya ta ja ta suka shiga, ta ce, "Ki yi wanka ki canza kaya, sai mu samu abin da za mu ci kafin Hero ya shigo." Ganin girman matan ne ya sa ta amincewa da abin da ta ce ɗin. Hadiya ta yi murmushi ta ce, "Komanki ya riga ki zuwa da sati guda, ina da tabbacin babu abin da za ki nema ki rasa. Ki yi wa ango kwalliyar sumar da mai gida." Bata ce komai ba, ta turo ƙofar ta yi wankanta, ta lalubi alƙibla a wayanta, ta yi sallolinta. Da aka biyo ta, ta zame a kan tiles ɗin ta kwanta. Baccin gajiya a nan ya ɗauke ta. Sai wajen dare ya fara shiga. Ta ji an murɗa jamlock ɗin an shigo. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mata da Aliyu ne. Wannan ya sa wani malolan baƙin ciki ya taso mata. Tana ji har ya iso gare ta, ya sunkuya, ya sa hannu ya shafe gefen fuskarta, ya ce, "Baccin gaske kike yi? Baccin gaske ya fita daban da na wasa. Mai ki yi wa Allah ki cire abin da ke ranki, ki duba maslahar mu, ki daina kukan nan haka." Ya jima yana rarrashin ta, sannan suka yi shiru. Ya kama hannunta ya ce, "Ki fito ku ci abinci." Muryar ta can ƙasa ta ce, "Ni na ƙoshi." "What?" ya faɗa da ƙarfi yana juyowa, sai kuma ya fice. Babu jimawa Hadiya ta shigo ɗauke da kayan abinci. Hadiya akwai naci, ita kuma Zainab ba ta son naci. Magoya hakan ma ya sa ta tashi ta rinka danna abincin kamar magani. Shigowa yayi ya zauna, yana shigowa Zainab ta aje cokalin. Hadiya ta ce, "Kaga Hero, ka sa ta daina cin abinci, kaga Hero, ka sa ta daina cin abincin ko?" Sakowa ya zauna a kusa da ita, ta ja baya ya damƙo ta ya haɗe ta da jikinsa, ya ɗauki cokalin ya fara bata abincin, tana turjewa tana komi, bai ƙyale ta ba. Ita kuwa Hadiya dariya kawai take yi mata, ta ce, "Tunda bani da ƙarfin yi miki ɗura, ai ga masu gurin nan suna yi miki. Ni zuwa ma zan yi na kwanta, na gaji da yawa ba, bacci nake ji." Tana maganan tana tashi, ta yi masa sallama ta fice. Zuciyarta na suya, wani abu na taso mata, tana ƙoƙarin danne shi. Sarai ta san tana son mijinta, kishinsa ne yake ƙara taso mata. Tana shiga ɗaki ta zube a ƙasa tana kuka, tana roƙon Allah ya danna zuciyarta, kar ya bata dama a kanta, ya hane ta da yin abin da zai sa mijinta ya canza mata a kallo. Addu'a take yi sosai kan Allah ya cire mata ciwon kishi a zuciyarta, ya sanya fahimtar juna da kuma salama tsakaninta da abokiyar zamanta. Su kuwa a ɓangaren su, tunda Hadiya ta fita, Bature ya rasa Gane kan Zainab. Rarrashin bambaki duk yayi, amma a banza. Daga ƙarshe da ya tashi yayi ya fice mata ma daga ɗakin. Sannan ne ita ma ta miƙe ta yi shirin kwanciya, ta haye kan gadon ta ja bargo. Bayan ta kashe globe na ɗakin, ta fara karanta wasiƙar jaki. Ta jima sosai kafin bacci ya sace ta, cike da mafarkanta barkatai na Dini da ta saba yin su. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. A cikin dare ne baccinta ya yi nisa, sai ta ji ana taɓa ta. Ta yi miƙa tare da salati, ta sauke ajiyar zuciya tana ƙoƙarin buɗe idanunta. Ta ji an zura hannu a cikin rigarta. Tuni firgici ya shige ta, ta buɗe idanunta akan Bature da ya kwantar da kansa a jikinta yana girgiza mata kai. Ta kuwa yi saurin lumshe idanunta, hawaye yana tsiraro mata. Ya sa bakinsa ya lashe ya ce, "Na yi miki alƙawarin baki farin ciki gwargwadon iyawata har ƙarshen numfashi na, Zainab. Soyayya ki jarabta ce gare ni. Ban taɓa son wata ƴa mace daga haɗuwa ɗaya ba, kuma ban taɓa jin ba zan moru ba idan ban samu wata ɗiya mace ba sai a kanki, Zainab. Please ki duba girman Allah da kuma darajar aure. Kar ki jana a ƙasa. In dai ba ke kika ba wa kanki matsala ba, baki da matsala da mu. Ina da tabbacin za ki rayu a cikin farin ciki." Da kalamansa ya kashe mata jiki, duk abin da ba ta so faruwarsa ba sai da ya faru. Sosai Bature ya susuce wa Zainab, ya rinka shayar da ita zumar ƙauna mai saukar da kasala da kuma sanyaya gaɓoɓi. Buƙatuwa da abokin rayuwa sun raye daren yadda Bature yake tunaninsa. Shi kansa ya san da gaske ya angwance. Zainab ta bashi a jikinsa. Shi ba mutum ne mai kulafucin sex ba, amma akwai ɓata lokaci a wajen tanɗe-tanɗe da kuma lashe-lashe. Ba su suka yi bacci ba sai bayan sallar asuba, sannan suka kwanta tana manne a ƙirjinsa. Haka bacci ya ɗauke su. 10 agogon ɗakin ya buga, ya buɗe idanunsa da sauri ya sauke shi a kai tare da fara shafa bayanta. Hakan ya sa ta buɗe idanunta ta kai dubanta ga agogo. Ya kama kunnenta ya tsotsa ya ce, "Kin makarar da mu fa." Lumshe idanunta ta janye a jikinsa. Ya yi murmushi tare da miƙewa ya fita. Lokacin da ya yi wanka ya shirya domin tafiya gurin aiki. Tuni Hadiya ta gama komai a babban falo. Ya iske ta a zaune kusa da ita, ya yi kissing ɗinta ya ce, "Na gaji da yawa, shi yasa ban tashi da wuri ba fa. Kin tashi lafiya?" Murmushi ta yi masa ta ce, "Ango, ai dole ka makara. Ka yi ƙoƙari ma da ka tashi yanzu fa. Ya kwanan yar uwata?" Shafa fuskanta yayi ya ce, "Tana fitowa yanzu ita ma ta tashi, ni zan fita." Kallonsa dai ta ce, "Break ɗin fa?" Agogo ya duba ya ce, "Na makara fa over, ku ci komai da nawa, in na dawo sai kowa ta bani kaso na." Dariya ta yi ta kalli inda Zainab ke fitowa ta ce, "Har na yi fushi fa, kin sa hero a seat kin manta da ni, kin sa hero kin manta da ni, yunwa na neman kayar da ni." Sun kuyar da kai tai tana murmushi ta ce mata, "Ina kwana?" Amsawa tai da "Kin tashi lafiya, ya kwanan ango?" Ƙasa ta kuma yi da kanta. Hadiya ta yi murmushi ta ce, "Amma dai ni kike jin kunya ba shi ba ko?" Ɗagowa ta suka haɗa idanu da shi, ya yi murmushi ya miƙe ya fice. Suka yi break suka ci gaba da harkokinsu. Cikin 'yan kwanaki Zainab ta saki jiki da Hadiya, saboda Hadiya irin mutanen nan ne masu shiga rai, tana da haƙuri da kawaici. Duk wani abu da ta san in ta yi shi zai cutar da wani, gudun aikata shi take yi. A haka har suka cinye sati 2 da ta ba su, ba dan Zainab ta so ba, sai dan bata isa ba, tunda ba ita ta bawa mijinta ba. Ba ita ta bawa ba, mijinta bawa kuma ya karɓi abinsa. Ai kam ta taɓa ji cikin kwanaki har rama ta yi, ta rasa me yasa ita a rayuwarta ta kasa sabawa da namiji. In dai zai neme ta, to za ta ke jin faɗuwar gaba, wanda inda za ta saba ya ci ace ta saba tun a gidan Dini, kasancewar ba irinsu ɗaya a halitta ba, ba irinsu ɗaya a halitta da Bature ba. Shi Dini mutum ne mabuƙaci sosai, shi kuwa Bature tsaka-tsaki ne, bai fiye takurawa a wajen sex ba, amma yakan gajiyar da mace da salon wasannin soyayyarsa mai tsayawa a zuciya. Iyaka iyaka jarabar feeling ɗin da Bature zai ji idan ya yi sex ɗaya ya wadatar da shi na tsawon yini ma, wani lokacin ma har da kwana.
Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, walwalar iyalin ta fi komai burge Zainab, amma ita a ɓangaren ta ta kasa sakewa da su, musamman ma Bature. Kullum hankalinta na kan Din, so take yi ta cire su a lissafinta, amma ta gagara cirewa, musamman da koyaushe suka yi waya da Dad abu ɗaya yake maimaitawa gare ta, da ta taimake su ta zauna da mijinta lafiya. Wannan kalmomin na iyayenta ya sa ko ta yi tunanin aikata wani abu ma takan fasa. Zuciyar mace da kyautatawa da kyautatawa, aiko cikin shekaru 2 ta sake da mutanen da Allah ya canza mata matsayin abokan rayuwa, suka ci gaba da tafiyar da rayuwarsu mai daɗi, babu wata damuwa da ke damunsu da ta wuce ta haihuwa. Zainab bata wata damu ba tunda tana ji a ranta ai tana da Abdallah. Shekaru suka yi ta tafiya, kwanaki suna ta turawa, rayuwa na ƙara sakankancewa. Shekaru har suka tafi 7, a lokacin ne kuma Hadiya ta rinƙa rashin lafiya, kullum ba ta da lafiya. Tana zuwa asibiti aka yi checking nata, result ɗin farko ya nuna tana da shigar ciki na sati 3. Wayyo, zo ku ga murna a gurin wannan ahali. Aka rinka tattalin cikin nan, komai na aikin gida Zainab ta ɗauke mata, duk da ta ƙi yarda ta zauna ɗin, haka suke yin aikin. Zainab na cewa, "Ni kam anti da kin zauna wallahi kin huta, ki daina wahalar mana da baby fa." Takan yi dariya dai ta ƙyale ta. Ba a fi sati ba ita ma Zainab ta kama masassara. Kafiyar da yasa ta ji a jikinta, duk yanda suka so su je asibiti ta ƙi yarda, sai da ya ga jikin nata yana ƙara zafi ya kira likita ya zo ya duba ta, ya ɗago ya dubi Bature ya ce, "Congratulations fa, kun samu ƙaruwa, tana da shigar ciki wata 2." Wani ihu ya saki ya durƙushe a ƙasa ya yi wa Allah sujjada, ya ɗago, wasu hawaye masu ɗumi suka zubo masa, ya haɗa matansa ya rungume, yana jin wani shauƙin ƙaunarsu. Godiya babu irin wacce bai yi ma Ubangiji ba. Ko da suka koma gida sai ya kasance shine jinya ake jinya. To yanzu kuma Zainab ta fi Hadiya jin jiki, haka yake bata lokaci wajen yin komai na gidan, hatta da tukunyar girki ya sauke musu. Shine ke yin break da safe in yana gari, in ma baya nan kuma akwai restaurant ɗin da ya bama umarnin kai musu duk abin da suke buƙata. A haka har cikin Zainab ya kusan isa haihuwa, tunda za ta riga Hadiya haihuwa bai so komawarsu ba. Takurawa da iyayensa suka yi akan ya dawo da yaran mutane ne su haihu a cikin dangi shine ya sa shi shirya musu tahowa Najeriya. Kwanansu 10 da dawowa Najeriya Zainab ta fara naƙuda, suka tafi asibiti. Ta yi ne tana abu ɗaya sai yamma liƙis sannan ta haifi yaranta biyu, mace da namiji. Wai ranar asibitin sun ga abin kyauta, har gajiya likitoci suka yi da karɓar haihuwa da karɓar kyaututtukan ma suka yi ta godiya, sai dai 'yan uwansa suka hana shi saboda sun ga zai ƙara da tattalin arzikin nasa gaba ɗaya. Bayan mai jego ta huta sun tafi gida, aka ci gaba da hidimar. Ranar suna yaran suka ci suna Muhammad da kuma Khadija. Suka ci gaba da rainon yaransu. A kuma wannan lokacin ne Nafisa ta zo mata barka har da kuka, tana ba ta haƙuri, tana faɗa mata ai tana da hannu wajen raba ta da Dini, gashi yanzu Allah ya yi mata sauyin wanda ya fi Dini, ita kuma ya je ya ɗebo mata wata kishiyar ta zame mata ƙarfin ƙafa, ita ba a sake ta ba kuma ba a bar ta ta yi farin ciki da mijinta ba. Yaranta sun zama abin tausayi, tsakaninsu da ubansu babu wata soyayya, babu kulawa. Ta yi magana kuma ya ci mutuncinta, ya ce dama ai ta raba shi da Zainab, yanzu tana son raba shi da Zara, to kuwa sai dai ita ta tafi, ba dai Zainab ba dai Zaran ba. Ko da ta gama bata labarin, murmushi dai ta ce, "Ni baki cuce ni ba, taimako na ma kika yi." Satin Zainab 4 da haihuwa Hadiya ta haihu, ta haifi diyarta mace. Tuni ita ma ta amsa sunan Fatima. Tun daga wannan haihuwar ta tsaya har gara. Zainab ma ta yi bari sau 2, sannan ta tattara ta tafi, ita ma ta tattara hankalinta a wajen bawa mijinta da kuma yaranta kulawa, tare da mutunta juna tsakaninta da abokiyar zamanta. A cikin shekara 10 da ta biyo baya, Zainab ta zurfafa karatunta, ta zama cikakkiyar lauya mai zaman kanta. Burin Dad ɗinta ya cika, inda ya zamana tsakaninta da Dini gaisuwa ce kawai, domin ta daɗe da fahimtar idan ta sakar masa zai yi mata tawawa saki reshe kama ganye. Ita kuwa yanzu ba ta fatan abin da zai raba ta da mijinta kuma uban 'ya'yanta mai nuna mata ƙauna da kulawa da kuma ba duk wani abu da ya shafe ta muhimmanci. Tammat bihamdillah.
To, a nan marubuciya ta kawo ƙarshen wannan littafin, masu sauraro. Sai mun sake kasancewa da ku a wani ƙayataccen littafin namu. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. Sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Taku Muhibbat, na gode. Ina fatan dai kun ji daɗin wannan littafi namu mai suna Deen House. Sai kun ji mu a wani sabon littafin.